Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yadda shari'ar yau ta kaya a zaman kotun da aka gudanar a Supreme Court. Lallai babu shakka mutane da dama sun zara ido, haka zalika sun sa kunne, suna so su ji menene abin da kotu za ta yanke, wanne irin hukunci ne za ta yanke akan wannan shari'a da ake ta fafatawa a cikin jihar Kano. Daga ɓangaren masauraren shari'ar sun zara ido ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an bayyana gaskiya duk inda take, haka zalika an yi adalci a zaman kotun da aka gudanar, yayin da kowanne yake ganin cewa duk ɓangaren da aka bawa, idan dai har ɓangaren nasu ne, to lallai babu shakka shine mai gaskiya kuma an yi gaskiya kuma an yi daidai, yayin da idan aka samu akasin hakan zai ga kamar an zalunce shi. Bangaren zaman kotun kuwa da aka yi a yau din ya bayyana mana kuma ya tabbatar mana da cewa lallai babu shakka har yanzu ba a kai ga yanke hukunci a dangane da ganin cewa ga wanda ya ci mulki ga kuma wanda bai ci mulkin ba, a dangane da yanayin yadda ake tunanin cewa ai da an je zaman kotun, kotun za ta yanke hukunci, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa na ƙasa sun yi adalci, waɗansu kuma suke ganin sun yi rashin adalci, yayin da ake ganin Supreme Court ba ta buƙatar a tsawon ana cacar baki ko kuma wata hayaniya, kawai tana amfani da hujjoji da suka bayyana a gabanta ne. A daidai wannan lokacin waɗansu mutanen waɗanda aka samu damar tattaunawa da su daga ɓangaren jam'iyyar NNPP ɗin da kuma jam'iyyar APC ɗin sun bayyana mana cewa lallai babu shakka wannan zaman kotu sun bayyana hujjoji a ɓangaren su, haka zalika su ma kuma daga ɓangaren jam'iyyar NNPP sun bayyana cewa su ma sun bayyana nasu hujjoji wanda suke ganin cewa sun ci wannan zaɓe, ba wai sun yi murɗiya ba ne ko kuma an yanke hukunci ba ne a dangane da son zuciya ɓangaren ɗaukar zaɓen a bawa Abba Kabir Yusuf. Ta ɓangaren kuwa 'yan Gawunan su ma sun bayyana cewa hakikanin gaskiya wannan zaɓe nasu ne, an yi murɗiya ne daga wajen tantance ƙuri'u da sauran abubuwa waɗanda aka san cewa an yi ta'ammali da su wajen gudanar da zaɓe, yayin da aka ce akwai ƙuri'u na bogi da kuma sauran tuhume-tuhume da ake yi wa jam'iyyar NNPP ɗin a cikin jihar Kano a dangane da rikicin lashe zaɓen nata da ta yi a shekarar 2023. Kowa na sani, ka sani, kun sani cewa lallai babu shakka wannan al'amari an daɗe ana yin sa, musamman yadda aka fara daga kotun ƙasa, wanda kuma aka zo aka sake kotu ta biyu, yanzu kuma ana kotun koli, ma'ana dai Supreme Court, wacce ita ce ake jira yanzu a ji irin hukuncin da za ta yanke. Duk da cewa ba a cimma matsaya ta yanke hukuncin ba, kowa yana fafutuka, haka zalika yana haƙilo ta ina ne zai shiga ya fita wajen ganin cewa ya samo hujjojin da za su gamsar da kotu. Lallai babu shakka a ɓangaren mutane kuwa su ma suna shige da fice da fafutuka wajen ganin cewa sun samo hujja koya take, domin ganin cewa an nemi lauyan da yake kare shari'ar a ta ɓangaren waɗanda suke goyawa baya sun ba shi hujjar wajen ganin cewa ta taimaka. Daga ɓangaren mutanen gari da kuma ɓangaren lauyoyi waɗanda suke su ne waɗanda aka ɗauka wanda za su gudanar da wannan shari'u, lallai babu shakka an tabbatar da cewa kowa yana iya daidai bakin ƙoƙarinsa. Sai dai an dama masu iya magana sun ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. To a yanzu haka dai tuwon dai ana nan ana cin sa kuma miyar bata ƙare ba, ballantana mu san wane ne wanda ya zai ci tuwon ko kuma wane ne wanda zai sha miyar. To Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu ji alkhairi. Amma daga ɓangaren mutane su ma suna addu'o'i da fatan alkhairi a dangane da zaman kotun da aka ɗaga zuwa nan gaba. Sai dai an ce dama addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, haka zalika roƙon Allah ba zai taɓa taɓar da wanda ya roƙe shi ba. Lalle babu shakka wannan magana a bayyane take. Allah Subhanahu wata'ala ya ce ka roƙe ni in baya ma buƙatunka. Haka zalika kuma baka roƙi Allah ba, Allah yana tare da mai gaskiya. Don haka duk wani wanda yake da gaskiya a yanayin yadda ake zaman kotukan nan a wannan lokaci, lalle babu shakka kar ya jiɗar kuma kar ya girgiza. Duba da mai gaskiya ko da an ce ya yi irin taɓewa ta wajen mutane, ba zai taɓe a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala ba. Kuma kazalika jarabawa ce irin wacce Allah yake kaddarar wa ɗan adam a kaddararsa. To a don haka babu wani wanda zai ji ɗar a rayuwarsa a dangane da wannan shari'a. Dukkanin inda ta faɗi sha ne, ma'ana dai dukkanin inda ruwa ta faɗi to a nan ne fa ta sha. Don haka ko dai ta tahi ta ci gaba da ɗana lagwanta ta je ta dafa, ko kuma dai kawai dai ta zauna a nan ɗin, kaga kenan ta samu hutu. To Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ji shema alkhairi a dangane da zaman kotun da aka gudanar ɗin a yau. Lalle babu shakka mutane sun yi ƙuru sun yi zuru suna jiran su ji menene kotu a zaman gaba za ta yanke hukunci a kai. Kotu dai ta tabbatar da cewa kowane ɓangare sun kawo hujjojinsu, haka zalika kuma za ta ci gaba da sauraron karar nasu a nan karo na gaba. A don haka wannan shari'a ta jihar Kano ta zama Tumbin tumbin, ma'ana dai babu wani tabbaci akan cewa ina ne a inda tumbin tumbin din zai tsaya, ma'ana dai ina ne inda a shi kansa a ƙoƙo cikin ruwa zai tsaya, tunda dai an ce tangal-tangal yake bai samu mazauna ba, wanne ɓangare zai tsaya, ta wanne ɓangare ne kuma ɓangaren zai yi maraici a dangane da rahin tsayawar kokon a cikinsa. Masu iya magana sukan cewa kowa kaga ya ari riga ya saka, to lalle babu shakka tasa ce bata ishe su ba, ko kuma lokacin sanyi ne yakan so ya ƙara domin ganin cewa ya magance irin sanyin da ake domin ya samu salama. Wannan dai magana ce wacce take idan mutum ya tsaya ya yi tunani ya kuma yi la'akari da irin tunanin da aka yi aka samu wannan karin magana, zai tabbatar da cewa Allah ne mai yi, haka zalika babu wani wanda ya isa ya yi in ba Allah ba. Masu mu na yau da kullum, mu ne muku fatan alkhairi a dangane da wannan shari'a. Allah Ubangiji ya zaba mana.